Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka, Usainul Khairi Tech. Yau ma insha Allah mun ƙara kawo muku sabon bidiyo akan yadda zaka gagari masu yin hacking ɗin account na WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter da dai sauransu. So ta wannan hanyar insha Allah in ka bi zaka yi gagari masu yin hacking, babu wanda ya isa ya yi maka hacking ɗin account ɗinka. Sakamakon zaka ga mutum yana jin daɗin account ɗinsa shekara da shekaru, kawai sai a samu wani ya yi masa hacking ɗinsa. So idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, dan Allah kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Ku duba description na wannan bidiyo, na ajiye link na wannan site. Bayan na ajiye, kana tabawa kamar haka, kana tabawa directly zai kai ka cikin browser din da kake amfani da shi, Chrome ne ko kuma dai wata browser din daban, zai kai ka domin ya buɗe maka pejin domin ka fara wannan aiki. So kana tabawa kamar haka zai nuna ma fuska kamar haka. Wannan ita ce fuskar website din. Gashi nan za ku ga "How secure is my password?" So abinda kawai ake buƙata shine idan password ɗinka ya kasance babu special character ko kuma different character a cikinsa, to wannan password ɗin naka sunan shi weak password. Idan kuma misali ya kasance mai ƙarfi ne, ana ce masa strong password. To abinda kawai ake buƙata shine duk lokacin da ka tashi zaka ƙirƙiri password na website ko kuma wani social media, kai ko ma na menene, inda ka tashi ana buƙatar ka ƙirƙiri password, idan ka tashi a shawarance kar ka yi amfani da iya kalmomi ko kuma iya nambobi. Abinda kawai ake buƙata, ka yi mixing ɗinsu, special character, ka yi mixing da a misali da alphabet da kuma nambobi. To shine wannan password ɗin naka zaka ga ya daɗe, ya zama strong kenan, ba za a samu wanda zai maka hacking ɗinsa ba. So bayan ka ƙirƙiri password ɗinka, ana buƙatar idan ka tashi kana so ka gagari masu yi maka hacking, sai ka shigo wannan site ɗin. Kana shigowa site ɗin nan, zaka ga nan wajen an rubuta "enter password". To a lokacin da aka ce ma ka sa enter password ɗin nan, a lokacin zaka zo ka sa wannan password ɗin naka da kake da shi. To a nan wajen idan ka sa shi, za a faɗa maka iya adadin kwanakin da za a yi mai hacking yana yi ma hacking sannan ya samu nasara akan wannan password ɗin naka. Sannan kuma za a gaya maka adadin watanni ne ko shekaru ne ko kuma awanni ne ko kuma sakanni ne. Kowane password ya danganta da irin yadda ka tsara shi. A maimakon kana so a matsayinka wanda kake so ka kirkiri password mai ƙarfi wanda zai yi wahalar yin hacking, so kawai kana tashi sai ka zo ka rubuta shi a wajen nan kamar yadda kuke gani an sa "enter password". So misali bari in dan gwada muku wani password wanda gaba ɗayansa nambobi ne kuma babu wasu alphabet a ciki. So misali yanzu wannan nambobi ne, gashi nan. Misali wannan shine password ɗina. Za ku ga gashi nan na sa shi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Za ka ga a nan ƙasa, a nan ne za ka ga bayanan wannan password ɗin naka, ma'ana iya adadin da mai yin hacking zai iya yin hacking a kansa. Nan za ku ga an sa 25 microsecond. It will take a computer about 25 microsecond to crack your password. To ka gani, wannan kenan ana nufin microsecond 25 za a iya yi ana yi ma hacking. Kaga kenan dandanan za a yi ma hacking ɗin account ɗinka. So kaga wannan ba password ne mai ƙarfi ba. So idan kana so kawai ka ƙirƙiri password mai ƙarfi, kamar yadda na faɗa muku, dole sai ka yi mixing da special character, ka haɗa A, ka haɗa B, ka haɗa nambobi, ka haɗa waye dai da sauransu domin ya wannan. Sannan kuma ana so mutum ya ɗan inga sa kamar irin su hash, su waye dai, su ne dai nake faɗa muku dai different character. To misali yanzu kun ga wannan iya nambobi na sa shine ya bayar da wannan password din, za a iya yin cracking ɗinsa a 25 microsecond. So misali yanzu ina sa muku da hash da different character da waye da sauransu, za ku ga password din ya sauya ya zama strong password.
Kamar yadda kuke gani, wannan password din da na ƙirƙira, za ku gani gashi nan, 200 years za a ɗauka ana fama akan ai maka hacking, hacking din kuma ba zai yi ba. Aƙalla estimating ne wannan, aƙalla za a yi 200 years. Sai ka faɗa mun wani mai yin hacking ne zai tsaya tsawon shekara 200 yana fama akan sai ya maka hacking ɗin account? Kaga kenan ba za a taɓa maka hacking ɗin account ɗinka ba idan har ka zo wannan website ka gwada password ɗinka, sannan kuma ka ƙirƙiri mai ƙarfi. Daman abin da ake so, misali in baka da password ɗin, sai ka zo kafin ka ƙirƙira, sai ka zo nan ka ƙirƙire shi, kana rubuta kana rubuta a paper har sai ka ga years masu yawa, masu ɗimbin yawa, wanda babu wani mai yin hacking da zai iya yi maka hacking. So wannan bidiyo shine muka zo ƙarshen shi, mu haɗu a bidiyo na gaba. So ka danna mana alamar subscribe idan baka danna mana ba, dan Allah, sannan kuma ka danna mana alamar like domin samun ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyi da suka shafi technology. Mun gode.